Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Tana komawa ɓangaren ta, Lamir ta nema a waya, tana son ganin sa shi kadai yanzu nan a gidan. Ko da ta kira ni sai daga bana ya faɗi, domin duka muna zaune ne a falo mun yi jingun jingum, amma banda Khalil da ya wuce Islamiyya. Mum ta kallo ni, fuskar ta ɗauke da zargi, ta ce, "Wai me ke faruwa ne?" Na ce, "Dama kaka Hajiya ce ke son gani na a yanzu, kuma ta ce ni ni kadai, kada in je da kowa." Kwafa mum ta ce, "Kai ka sani ai, ba dai kararsa kuke kaiwa wurinta ba? Idan ya dawo sai ya sauke laifin duka a kaina akan abin da ban san an yi ba. Ku ci gaba, wallahi babu ruwana." Tana kaiwa nan ta haura sama abinta. Mahanur ta dawo kusa da ni ta ce, "Bibi, kada ka wani tada hankalinka akan wannan minor issue din, saboda tana tsoron hukuncin daɗi shikenan sai a ɓoye gaskiya. Ka ganni nan babu wanda nake tsoro sai mahalicci na wallahi. Zan dai ba su girman su kamar yadda addini ya tanada, amma ba zan taɓa yi musu biyayya akan ƙarya ba. So kwantar da hankalinka, ka ji ko?" Har ta kama hanya za ta wuce ta dawo ta ce, "Please ka sanar da ni dukkan abin da kuka tattauna kai da kaka Hajiya." Wani ƙwarin gwiwa na ji ya shige ni, na nufi ɓangare na, na sauya kaya zuwa yadi mai nauyi saboda yanayin sanyin garin, da kaina na ja mota zuwa fada. Ban ko tsaya sashen mai martaba ba, na nufi inda na zo. Da sallama na shiga, tana kishingiɗe a saman tattausar darduma, ta jingina hannunta da filo. Amsawa ta yi tana bani izinin shigowa. A lokacin ma'aikatanta suka ba mu guri. Zama ne a gefenta, na ce, "Barka da wannan lokaci." Ita ma zama ta yi da kyau ta ce, "Barka dai magaji, dalilin da yasa na kira ka dama tambayar da zan yi akan mahaifinka ne, da fatan za ka sanar da ni gaskiya. Tsakaninka da Allah, mahaifinka ya taɓa kama ka da yarinyar nan kana aikata wani alfasha ne?" Kai na girgiza mata, na ce, "Ko ɗaya, hasali ma bai taɓa gani na da wata budurwa ba tunda na mallaki hankalin kaina. Ina taka tsantsan sosai wurin mu'amala da mata. Kawai dai na san lokacin muna Zuru ya kira ni akan ya san dukkanin abin da nake aikatawa a hotel da yarinyar, shine yayi fushi ya ce wai mu taho gida." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ka san Allah, hankalina ya kasa kwanciya ne, irin kwata-kwata ban yarda da shi ba, ina ji a jikina ba shi da gaskiya. Ni ko san yarinyar ma yake yi ne oho." Na ce, "Wa iyaz billah, dan Allah ki cire wannan tunani a zuciyarki, kada jininki ya hau. Na san halin babana, yana da kafewa ne akan ra'ayinsa. Fata na ki yi haƙuri mu ci gaba da yi musu addu'a kawai." Ta ce, "Bari in faɗa maka, mahaifinka babu wani neman aure da ya tafi yi maka, yanzu haka suna hanyar dawowa ba tare da wata tsayayyar magana ba. Amma ka kwantar da hankalinka, na ɗauki alwashin yana isowa ƙafa ta ƙafarsa da kai za mu koma garin nan, babu mai dawowa a cikinmu sai da amaryarka." Rungume ta nai ina hawayen farin ciki, ta ce, "Ka ƙyale ni da shi, idan ya san wata ai bai san wata ba. Dole ya fidda kuɗi masu kauri a yi shagalin bikin nan kamar yadda ake yi wa kowa. Yanzu kira min Fatimar, zan yi magana da mahaifiyarta." A can Zuru kuwa jin shirin ya yi yawa sai mai martaba ya yi ta kira amma baya ɗaga wayar. Daga nan muka ɗunguma zuwa gidanmu, Ima da abokanta ne tsaye cirko-cirko a tsakar gida. Ko me suke tattaunawa oho. Ta ce, "Yauwa, ga ta nan, ke Fatima, kira min yaron ki bashi waya, na fasa ba da auren naki tunda ba neman kai nake da ke ba." A daidai lokacin na kiran Lamir ya shigo. Gefe zan koma sai Ima ta riko hijabi na tana faɗin, "Babu inda zaki je ma kira, buɗe speaker mu ji makircin da kike kullawa ke da shi." Amsawa na yi, na saka handsfree kamar yadda ta buƙata. "Assalamu alaikum," muka ji muryar dattijuwa na sallama. Ima ta amsa sallamar, ta ce, "Fatima, kuna lafiya ko? Idan babu damuwa ki bani mahaifiyarki dan Allah." Gyara tsayuwa Ima ta ita ce, "Baiwar Allah, ba Fatima bace, mahaifiyar ce kamar yadda kika buƙata." Ta ce, "Awu, masha Allah. Allah bai nufa mun gaisa ba sai a yanzu. Dama alfarma nake nema, don Allah ƙara haƙuri da mu, a sake ɗaga mana ƙafa zuwa idan Allah ya tashe mu gobe lafiya za mu zo gaba ɗaya da shirin auren." Wani haushi ne ya turnike Ima ta ce, "Saboda Allah, wani irin a sake ɗaga muku ƙafa? Kwana 2 kenan ana abu ɗaya, abu ya ci ya ƙi cinyewa, sai ka ce wani cin ƙwan makauniya. Dama yana faɗa masa ban tashi aurar da ita ba, amma ya matsa. Gashi nan dai da alama yaudara ce, ba auren yake so ba." Zaro idanu na yi jin furcin Ima, domin ba zan iya haƙuri da Fatima ba. Kaka Hajiya ta ce, "Baiwar Allah, alheri muke shirin haɗawa fa, sai mun yi haƙuri mun kai zuciya nesa, domin shaidan babu abin da ya tsana kamar ya ga za a haɗa auratayya. Ni dai ina neman afuwa a duba mana, insha Allah ba za a samu matsala da mu ba." Ko mai Ima ta gani kuma sai cewa ta yi, "Shikenan baiwar Allah, na aminta, Amma ki sani idan aka wuce lokacin da aka ɗiba zan canza shawara. Godiya sosai kaka Hajiya ta yi mata suka yi sallama ba tare da Ima ta nemi ƙarin bayanin ko ita wace ce ba. Ima ta miƙo min wayar tana kallon Shams ta ce, "Ina son abincin nan naku. Ki kai shi gidan makwabta tunda akwai babban freezer a aje mana, wallahi babu mai sake dafa musu wani abincin, shi za su ci ehe, domin mu ɗin ba bayan su ba ne." Hannun Shams na kama muka nufi inda abincin suke muka kwasa zuwa waje. Ta ce, "Gaskiya abincin nan ci za mu yi, saura a yi sadaka, illa kajin da snacks sai a ajiye musu. Komi talaucin mu Allah ba zai hana mu abin da za mu girka a gobe ba." Maman Hafsa da Gwaggwalami muka ɗibar wa abincin mai yawa, sai su Hibba muka ajiye kuma wanda za mu ci anjima. Saura kuma muka kai makaranta almajirai muka raba. A ɓangaren Lamir kuwa shawarwari masu inganci kaka Hajiya ta yi ta bani. Har aka fara kiraye-kirayen sallar azahar, lokacin ne na nufi masallacin gida inda na haɗu da mai martaba, a nan muka yi sallah. Bayan mun idar da sallah ne muka gaisa da shi, amma ban samu magana da shi ba saboda mutanen da yake tare da su. Gefe na koma na kira Mahanur a waya ina shafa mata labarin. Tsalle ta doka tana taka rawa saboda jin daɗi tare da yi min fatan alkhairi. Ina isowa parking space, motar Daddy da suka yi tafiya da shi na gani alamar sun dawo. A hanzarce na isa ɓangaren kaka Hajiya da sallama. Daddy da Uncle Idris ne zaune a gefe, kowa ya naɗe kafa saboda bata shafa addu'a ba. Gefe na nema na zauna ina musu sanda zuwa. Cikin sakin fuska kuwa suka amsa, hakan sai da ya bani mamaki. Daidai wannan lokaci kaka Hajiya ta shafa addu'ar tata. Daddy ya ɗan rusunna ya fara gaishe ta, sai kuma Uncle Idris. Hannu ta nuna musu ta ce, "Ku biyo ni nan, wallahi ku fita daga idanuna in rufe. Lalacewar taku ya kai har ku shirya wa ɗan cikin ku makirci wurin neman aure. Mugun halinku ya riga ku isowa a yi, dukkanin abin da kuka shirya ya dawo kunnenmu. Ku buɗe kunne da kyau ku ji, a yau ɗin nan ba gobe ba za mu juya inda kuka fito tare da ni, kuma ba za mu dawo ba sai da amaryar magaji." Kallon kallo suka shiga yi wa juna, kowa na tuhumar ɗan uwansa, sai zargi ya shigo cikin al'amarin saboda maganar komawa ba shine damuwarsu ba yadda aka yi labarin ya iso. Daddy da zufa ya wanke wa fuska, haƙuri ya shiga bata, amma ta kafe ta ce ta ba su awa 2 kowanne ya je ya kintsa su nemo jirgin da zai juya da su da wurin zaman mutane huɗu. Kaka Hajiya, Daddy, Uncle Idris da kuma Lamir. Kowa kafarsa ya yi nauyi, haka dai suka fice babu mai magana da ɗan uwansa. Uncle Idris ya nufi ɓangarensa, zuciyarsa na ƙuna. Ba zai samu cikar burinsa ba kenan, to wace hanya za su ƙara bi kenan? Daddy ma kamar ruwa ya cinye shi, yana jingine jikin motarsa ya yi nisa cikin tunani. Na nufo wurin ban wani damu da shi ba, na tada mota zuciya ta falfarin ciki, kuma sai a lokacin ne na tuno da sharɗan Ima a kaina na ₦1 miliyan da za mu bayar. Na ce babu komai, ko ma menene idan mun isa za a yi ta ta ƙare ne. Ko da na isa gida har Mahanur ta ba wa Momi labari, jikinta ya matuƙar sanyi akan wannan lamarin domin ta san idan har Daddy ya waiwayo ta ba za ta taɓa jin daɗin hukuncin da zai yanke mata ba. Ni ko wanka na faɗa, na jima a ciki ina gasa jikina, daga bisani na fito. Mahanur na ɗakin wai tana zaɓa min kayan da zani da su, kusan akwati babba ɗaya ta haɗa min na kayan sawa kawai. Falo ta koma domin ta bani wurin in shirya, sai da na fara rage kayan zuwa kala biyar kawai, manya uku ƙanana biyu, na haɗa komai cikin akwati ɗaya sannan na shirya. Ganin abin da na yi ranta ya ɓaci sosai sai na rarrashe ta, na ce, "Ke kuwa har kin yadda da abin da kaka Hajiya ta ce? Idan ma da gaske take yi, ai ba zai yiwu a yi aure na ba ku zo ba. Kin ga sai ki haɗo min lefe guda ni ma ko?" Dariya ta yi ta ce, "Big sis dai za ta maka lefe kamar yadda za mu yi mata." Muka ƙara yin dariya gaba ɗaya. Daga nan wurin cin abinci muka nufa muna ta nishaɗi, amma banda Momi da ta yi tagumi tana kallon mu sai zancen zuci take yi. Kamar yadda kaka Hajiya ta umarta kuwa haka aka yi. Nan da nan magana ta yaɗa a fadar, kowa da irin nasa labarin da yake bayarwa kan auren. Tabbas 4:30 na yamma jirgin mu ya ɗaga zuwa Sokoto birnin Shehu. Zaman kurame aka yi a cikin jirgin har muka sauka, sai na koma gefe na kira Fatima na faɗa mata mun iso Sokoto, za mu kamo hanya a yanzu. Ɗaya daga cikin masu kula da gidan motar Daddyn da ke Sokoto ya zo mana da wata mota. Ban ɓata lokaci ba na amshi tuƙin motar. Uncle Idris na gefe na, Daddy da kaka Hajiya na gidan baya, haka muka kama hanyar Zuru. Tunda muka fara tafiya kaka Hajiya ke korafi tana faɗin, "Haba magaji, dama haka hanyar take saboda Allah, wannan ai sai kwankwason mu ya zazzage. Gaskiya ban ga laifin iyayenka ba da suke korafi, ni tunda Allah ya halicce ni ban taɓa bin hanya mai uban rami irin wannan ba." Dariya na shiga yi mata muna hirar mu cikin nishaɗi, amma banda Uncle Idris da ya saka earpiece saboda baƙin ciki. Daddy dai harara kawai yake banka min daga inda yake.
A ɓangaren Fatima kuwa, da Malamir ya faɗa mata da sun iso Ima za su fara gani kafin su wuce masauki. Wani dalili yasa muka yi saurin yin tuwon semo da miyar yauƙi, sai naman kajin muka sake gyarawa aka ɗibar musu. Mun aje snacks ɗin sai gobe idan za mu kai musu breakfast sai a haɗa musu da shi. Wanka na sake zubawa shardani a cikin atamfa koriya, na saka babban hijabi muka nufi gidanmu da abincin. Ima ce kawai sai su Hibba, kowa ya kama gabansa. Nan na faɗa mata sun kusa shigowa gari kuma nan za su fara shigowa. Dama cikin shirin ta take abin gwanin ban sha'awa kamar wata matar attajiri. Ta ce ni fita zan yi saboda gobe suka ce za su shigo, yanzu kuma kin zo da wata magana. Ni ba zan saki reshe kuma in kama ganye ba, kin ga tafiyata. Gabanta na sha na ce haba Ima, dan girman Allah ki ceci rayuwa ta mana. Yaran nan kuɗi zai kawo miki kamar yadda kika buƙata, amma shine zaki wuce? Dan Allah ki min wannan alfarmar ta yau mana kawai, ki ba su dama su gana da ke dan Allah. Taɓe baki ta yi ta ce shikenan, amma ki sani idan ba su zo ba Allah zan ɓata miki rai. Kai na ɗaga sai na nemi wuri na zauna gurin 'yan ƙannena domin Shamsiya ta fita. Kiran salar isha'i ne ya tada mu, kowa ya je ya yi alwala. Silamir ko ba su iso cikin Zuru ba sai ƙarfe 8 na dare. Kaka Hajiya ta ce, wai Magaji ka rasa inda zaka nemo mata sai irin wannan gari haka cunkus? Shi ba ƙauye ba kuma ba babban birni ba. Yanzu dai mu nufi gidan su yarinyar kawai. Tunda muka ɗauki hanyar gidan su Fatima, kaka Hajiya ke sababin faɗa duba da yanayin unguwar. Sai a lokacin ne Daɗi ya samu bakin magana ya ce, Hajiya, kin gane wa idanunki abin da nake faɗa akan yarinyar nan ko? Ko daga unguwar nan tasu ba za ki gano 'yar ƙananan mutane ba ce? Wannan haɗi da me yayi kama saboda Allah? Uncle Idris ya ce, ni babban abin kunyar ma shine idan lokacin ɗaurin aure ya tashi wurin nan zai ɗauki manyan baƙin mu kuwa? Gwale su ta yi ta ce, ko ma dai menene babu ruwanku da tsakaninmu da Magaji ehe. Daidai inda mota ke tsayawa na ajiye motar, na ce kaka Hajiya, nan za mu ajiye motar sai mu ƙarasa da ƙafa. Buɗe mata murfin motar na yi, sai bata fito ba domin mamakin duniya duk ya kashe sa zaune. Da hannu ta ya fito ta ce Magaji haka nan, kunne na biyu ta riƙe ta ce ka san Allah idan ciwon ƙafafuna ya taso sai kishiya ta Fatima ta goya ni. To Allah na tuba, wannan irin tudu da za mu haura kamar dai masu hawan arfa. Gaskiya da sake dole rayuwar iyayenka su ɓaci. Sakin baki suka yi kowanne na zancen zuci domin ba su taɓa tsammani haka unguwar su Fatima 'yar gayu zai kasance ba. Ƙasa ƙasa na yi magana da kaka Hajiya na ce don Allah ki rufa mana asiri tunda mun iso mu ƙarasa ki cika ladanki mana kada shaiɗan ya yi galaba a kanmu. Yunƙurawa ta yi ta taso tana gyara ɗaurin zaninta da zaman hijabinta da kyau. Ta ce kai Idris, me kuke jira ne a cikin motar da ba za ku fito ba kun yi ɗare-ɗare eh? Dolen su kowanne ya fito muka rufe motar, ina gaba suna bi na a baya har ƙofar gidan su Fatima. Dadi ya ja da baya yana nuna gidan ya ce Lamir, me zan gani haka? Yanzu wannan kangon zaka kawo mutane masu daraja irin mu wai mu haɗa zuri'a da su? Impossible. Lamir kam a zuciyarsa cewa yayi wai wai dan ma an gyara gidan fa kenan. Kaka ce ta galla musu harara ta ce Allah zan yi maka mugun baki akan ɗan nan idan baka yi hankali ba wallahi. Waya na ɗaga na kira Fatima domin ta shaida wa Ima muna waje. Kaka Hajiya ko kutsa kai ta yi cikin gidan tana kwaɗa sallama. Faɗi take assalamu alaikum masu gidan nan ga bakin ku sun iso. Fatima ce ta fito cikin jin kunya ta durƙusa sai kaka Hajiya ta kamo hannunta ta ce kin taɓa ganin inda kishiya ta duka wa kishiya? Ta so ke dai tunda kin yi nasara a kaina dole in sallama miki mijin. Barakallah Fatima, sannu kin ji ina mutanen gidan. Jagora na yi mata har cikin ɗakin mu ƙwaya ɗaya tal. Ima na zaune a saman katifa. Su Hibba kuma na daga waje suka gaisa da kaka Hajiya. A saman kafet ta zauna, Ima na gyara zamanta. Ta ce a Hajiya a yi haka da girman ki ki zauna a ƙasa don Allah hauro sama. Ta ce a yar nan wannan hanya da muka kwaso sai da zama a ƙasa. Kin ga ku dole in miƙe ƙafafu. Sakowa Ima ta yi ita ma ta ce barka da hanya, ya kuka baro gida? Ta ce alhamdulillah. Daga gani ai ba sai an mun bayani ba ke ce mahaifiyar kishiyata. Dariya muka saki ta ce Allah sarki ke ce kakan Lamir kenan. Kai ta gida ta ce tabbas ni ce matar mai martaba Sarki Usmani ta biyu. Na ce da ni za a yi komi gudan jika na Magaji ai dole ne in yi tattaki. Sai da Ima ta sha jinin jikinta jin Lamir jikan sarki ne. Lallai kakar ta yanke saƙa kuwa. Ta ce madalla Hajiya bara kawo miki abinci. Ta ce alhamdulillah tare da 'yan rakiya nake suna waje idan da hali su samu su shigo a yi abin da ya kawo mu sai mu isa masauki ma ci abincin a can da yin salloli ko. Tabarma sabo babba na shimfiɗa musu a tsakar gidanmu sai babban kafet a samansa. Allah ya sa akwai wutar nepa. Hibba na tura ta shigo da su ni kuma na kwashi drinks da kaji na ajiye a wurin da sauri na koma ɗaki. Ima ta ce amma ko ruwa kya sha ko Hajiya? Murmushi ta yi ina gefe kaina a ƙasa domin ban san ƙaddara ta ba.
Yau ga ahalin Lamir a gidanmu, ko menene zai faru kuma oho. Alamar shigowarsa gidan yasa na sake rintse idanuna ina ambatan Allah. Zaman suke da wuya sai kaka Hajiya ta ce, ya kamata a sanar da iyayena maza mun iso, a yi abin da ya kamata, akwai salloli a kanmu. Gyara zama Ima ta yi domin an zo gabar take jira. Ta ce, Hajiya, taso mu je daga waje, ina da magana. Babu musu ta yi basmala ta tashi ta biyo Ima a baya sai harabar gidan inda muke zaune, su Daɗi na ta yatsine yatsine. Saman tabarma gefe kaka Hajiya ta zauna, sai Ima ta kwalo wa Larai kira ta kawo mata kujera. Ganin Ima sai da babana ya faɗi, tuno da alƙawarinmu na miliyan 100 da kuma tunawa da na yi kaka na wurin, sai hankalina ya kwanta sosai. Su Daɗi dai ikon Allah suke kallo, zama ta yi ta ce, "Assalamu alaikum, da fatan kun iso lafiya." Uncle Idris ne kawai ya amsa, ta ce, "Kamar yadda na faɗa wa Lamir tun a farko da ya zo neman Fatima, marainiya ce amma mai uba, saboda haka ni ce zan ba da aurenta, kuma da alƙawarin naira miliyan 100 zai bayar na dukkan wani hidima, iyaka aure za a ɗaura ku tafi." Miƙewa tsaye zumbur Daɗi ya yi, Uncle Idris ya furta, "What? Menene haka?" Kaka Hajiya kuwa murmushi ta yi domin ta san izza irin nasu na mata, musamman akan abin da kake da iko da shi. Ta fahimci dalilin Ima da yankewa Fatima wannan kuɗin. Kallon Daɗi ta yi ta ce, "Ai sai ka zauna, ko miliyan 100n ne baka da su da zaka wani miƙe tsaye?" Ya ƙware Ima da idanu, ita kuwa kowa jikinta. Kaka Hajiya ta ce da Lamir, "Kai ba mu wuri, magana ce ta manya." Sai da ya koma waje sannan ta gyara zama ta ce, "Baiwar Allah, na fahimci manufarki. Wannan shine babban ɗana, mahaifin Lamir, sai ƙaninsa autansu kenan, wato Idrisu. Dalilin da yasa na taso sa a gaba saboda mi abin da ya kamata tsakanin mu a rufa wa juna asiri. Tabbas ba mu ga laifinki a kuɗin da kika yanka ba, amma don Allah muna neman rangwame. Kin san tsakanin mai buƙata da mai bayarwa akwai ihsani. Sannan ki sani da uba ake ado. Ko dan ki saya wa yarki mutunci, ko menene ya faru a tsakaninku bai kamata ya shafi yara ba. Saboda haka ina roƙonki da ki ba mu dama gobe mu gana da mahaifin yarinya." Zuciyar Ima ya tunzuru sosai, ta ce, "Hajiya, ina matuƙar ganin daraja da mutuncinki duba da irin mukami da kuma gidan da kika fito. Idan ba haka ba wallahi alkawari na ɗauka ba zan taɓa sauraron maganar auren nan ba sai an zube min abin da na nema. Uba kuma wannan ba huruminsa ba ne. Ni ɗin nan na isa aurar da ɗiyata ba tare da wani ƙaton banza ba. Saboda haka idan kin shirya auren Fatima ki abin da ya kamata. Na bar ku lafiya, kuma shawara ya rage gare ku." Miƙewa Ima ta yi tana shara hawaye zuwa ɗaki. Daɗi kuwa ya samu bakin magana ya ce, "Hajiya, ba ga irin ta nan ba, abin da nake faɗa miki kenan. Ina daraja a cikin abin da ta aikata? A haka za mu haɗa zuriya da su? Na tabbatar idan mai martaba ya ji wannan labari dole ne a soke wannan auren." Ta ce, "Rufe min baki idan ba so kake ranka yi mugun ɓaci ba, sai dai idan kai ne zaka faɗa masa abin da aka yi babban kawai." Uncle Idris dai jikinsa ya mutu murus domin ko shi aka bari da auren Fatima bai san ta ina zai fara haɗa koda miliyan 50 ba, ballantana miliyan 100. Lallai wannan mace an yi mayar kuɗi, shi kam ya haƙura da wannan Fatimar tun da dai ba zinariya ba ce. Muryar kakana ya dawo da shi daga dogon tunaninsa, ta ce, "Sai ku tashi mai isa masauki ko?" Ɗakin ta dawo wurinmu. Ta dafa kafaɗin Ima da ta haɗa kai da gwiwa ta ce, "Baiwar Allah, ko kaɗan ban ga laifinki ba, kuma insha Allahu zuwa gobe za mu kawo ƙarshen maganar nan." Tashi na yi na ce da Hibba mu kwashi kayan abincin mu kai musu mota. Ko da muka fita duk sun shige cikin mota amma banda Lamir wanda ya sakar min lallausan murmushi, nema na mayar masa cikin shauƙin so da ƙauna. Kaka ta ce da ni, "Fatima, mu bar wa Allah lamarin, komai zai daidaita insha Allah." Sallama na yi da su sai da motar ya tashi na koma cikin gida. Ko da na dawo ɗaki Ima ta haɗa kai da gwiwa tana shashshekar kuka. Wurin ƙafafunta na zauna sai idanuna suka ciko da ruwa. Na ce, "Ima, don Allah ki daina zubar da hawayenki a kaina. In dai akan maganar Lamir ne wallahi na haƙura, ba zan sake tada maganar shi ba. Ki daina zubar da hawayenki a kaina, kin ji?" Dago jajayen idanunta ta yi ta ce, "Fatima, kina ganin kamar bana son ki ko? Kin ɗauke ni muguwar uwa wacce bata san ciwon yaranta ba ko? Wallahi na fi kowa son ku da tausayin ku. Komai nake yi saboda na inganta rayuwarku ne, amma ke ba kya fahimta, shi yasa na yi fushi da ke. Dukkan abin da kike ciki ina da masaniya, amma bawa bai taɓa tsallake kaddararsa ba. Yaushe rabon da ki ga Ayuba a cikin gidan nan? Yana can gidan yari, ni ce nan na shigar da ƙara aka yanke masa hukuncin shekaru 3 da horo mai tsanani. Kabiru kuma na sama masa gurbin karatu a jami'ar Ɗan Fodiyo da ke Sokoto. Idan sun fito yana zuwa koyon sana'a. Laminu kuma Allah ya yi masa rasuwa. Tafiyar da na yi kenan kwanaki kusan wata 2 ba a gano gawarsa ba, amma wai ya auri wata inyamura suna da yarinya da shi. Shine na shigar da ƙara a bani ita amma ban yi nasara ba. Sai aka yanke idan ta samu miji za ta yi aure.
Za a ba mu yarinyar wacce ta mayar da ita Kiristan. Dawowar nan da na yi ne baki a gida, na bincika aka ce min kina asibiti. Ban neme ki ba saboda ina so ki zama mace tsayayya wacce za ta iya magance matsalolinta na rayuwa ba tare da kaiwa wani kukanta ba. Yanzu gidan nan da muke ciki na saya muku shi a wurin yan uwana, kowa ta sani har Gwaggwalami, ni ce nan na hana ta yi miki magana. Maganar Lamir kuma Fatima, ina da labarin komai a wurin Shamsiya akan san da ubansa yake yi miki. Na yarda da horon da na baki. Wannan ba wani abin damuwa ba ne, amma babban abin da yasa na yi musu haka saboda ya san cewa kina daraja da komai. Rashin ubanki ba shine zai saka a ɗauke ki wulakantacciya ba. Idan suka fitar da kuɗaɗe masu yawa suka biya dukiyar aurenki, wallahi na yi imani Lamir zai riƙe ki da daraja fiye da irin auren da ake yi a sauƙaƙe. Kina da masaniya baban Lamir ya zage neman auren ki wurin Maniru Zuru? Ki buɗe kunne da kyau ki ji. Babanki ya aminta har ya yanke masa sati 2 za a yi aure. Duk na san da wannan amma ban faɗa miki ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ba sayar da ke zan yi ba kuma ba hauka nake yi ba da zan karɓi naira miliyan 100 a kanki. So nake yi su wahala yadda babu mai wulaƙanta min ke ko da a nan gaba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade